Husna Maganaɗisu kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baffa zai magana suka ga mutane na gudu suna barin gidajen su cikin tashin hankali. Miƙewa Baffa ya ce, "Malam Aminu, me ke faruwa ne?" Ya ce, "Tsinannun mutanen ne suka kawo mana farmaki, yanzu aka kira ni suna unguwar Sare." Ai miƙewa wasu na tana zara ido ta ce, "Farmaki fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Asma'u. Kawo matsayin gudu kan su ƙarasu." Ji ta kamar za ta shiga gidan ta kuma dawo. Ta kamar za ta fi Malam Aminu, sai kuma ta kuma dawowa domin a ruɗe take sosai. Cikin ruɗuwa ta ce, "Babba, ka faɗa ma ina zan ɓoye man. Mata suke sacewa kuma an ce wahala suke basu wallahi, balle inda min tauna bai ƙosa ba." Babba shi kanshi a ruɗe yake ce, "Ke ga waya, lalubo min namba Inspector Ruben, tunda an ce ba su ƙaraso cikin gari ba." Wani kallo ta masu ta ce, "Ruby fa kace, ana ta kaiwa yake ta wani Ruby, shi kanshi Ruby ta kansa yake." Babba ya ɗaga mata tsawa ce, "Ga waya, duba min nambar Ruben na ce." Afsa ta ce, "Wai babba, wannan Ruben shine mala'ikan rahamanka? Ka faɗa min inda zan ɓoye, kana zancen wani Ruby. To da harafi Ruby ɗin ya fara, ni Husna na ga ta kaina. Kai Ruby, bayyana kanka ba Ingilis. Ta ya zan duba wani Ruby?" Ai har bata ƙarasa ba, harbin bindiga suka ji. Ai ba kawo ba, babba ba, kowa ta kansa ya suka shige cikin gida. Mutane sun shigo cikin gari sai halbi suke, babu abin da babba ke sai rawar jiki yana ɗan haɗa gumi. Akalla operation ɗin ya lasting for kusan wani hour kafin 'yan sanda suka shigo, sai 'yan ta'adda suka gudu. Bayan komai ya lafa, babba ya fito daga inda yake buya, shi da kawo da su iya sai Harun, sai kuma mutan garin da suka fito daga daji suka cika gidanmu, gidan mai gari, har su baba da Umma da mama da su Fauziya. Mai gari ya fito yana kwatarwa da jama'ar su hankali, yana kwantarwa da jama'ar su hankali. Inspector Ruben ya ce, "To mun gode wa Allah, mun yi nasara kama mutum ɗaya a cikin su. Labari mara daɗi ko shine sun yi wa dukiyoyin mutane asara. Duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wanda aka wa asara ya yi haƙuri, gobe zan tura sai gidan headquarter. Gwamnati za su ɗauki mataki. Yanzu da duk wani magidanci ya duba ya gan ko 'ya'yansa sun cika, most especially mata." Duk suka duba an cika, babu wanda ya complain. Umma ce ta lura da babu fa Husna. Ai sai jikin ta ya fara rawa, ta fashe da kuka ta ce, "Babu Husna fa anan, ni Aisha wallahi in ba ga Husna ba mutuwa zan yi. Ku taimake ni, duk duniya ita kaɗai na mallaka, ita ce zuciyata." Mama ta riƙe ta ce, "Yi haƙuri, za a ganta, kin san tana da shirme, kila ma yanzu ta je ɗauko rahoto ne." Umma ta ce, "Wallahi Husna ba za ta je inda suke ba, ni na san ta da tsoro, sai dai in ɗauke ta akai." Shi kanshi babba jikin shi ya fara rawa, yanayin inda Umma ke magana ya sa jikin kowa ya sanyi. Da yake suna da haɗin kai sai suka ce a shiga daji ko za a ganta, kila ta ɓoye a wani dajin ne. Ji suka yi babba ya faɗi da bas ya ce, "Ina kike Husna, ki dawo gare ni." Shi kanshi baba kukan zuciya ke, domin in har ya tabbata an sace Husna to mutuwa zai yi gaskiya. Fauziya kuka suke, ga Umma da ke kuka kamar za ta shiɗe. Harun ne ya kalli zinc a karo na ba adadi domin ƙarar zinc ɗin yayi yawa. Harun ya saki baki kasancewar akwai hasken wata ya ce, "Umma, ga fa Husna bisa kwano." Duk suka kalli sama. Mai gari ya ce, "Ikon Allah, Husna." Umma dariya ne ya subuce mata. Allah ya gani tana son yarta. Ƙara take yi, kara kawai take bata nuna. Husna kaɗai gare ta tunda ta haife su bata sake samun wani cikin ba. A fusace Husna ta ce, "To ku bani lada mana in sauko, kun tsaya kuna kallo na kamar wata majigi." Harun ya ce, "Ba za a bayar ba. Ta yaya ma kika hau? Ki ba hanyar da kika hau sai ki sauko." Cike da haushi Husna ta ce, "Ta yaya zan san ta yaya aka yi na hau, ni da bana hayyaci na?" Ya ce, "To wallahi babu wanda zai taimaka miki sauko, sai dai ki bi ta hanyar da kika hau ki sauko, matsoraciyar banza kawai." Cikin masifa ta ce, "Ai matsoraci ake wa barka, na jarumi kuwa ai sai dai jaje. Ba ni da jarumta wallahi, ba na ƙarya dan a so ni. An daɗe ba a kira ni matsoraciya ba." Inspector Ruben ya ce, "Ke ko a saba bakinki ba zai mutu ba?" Ta ce, "Yi haƙuri Inspection Ruby, ni kaina ganin kaina ne a sama wallahi, ban sanya aka yi na hau ba, ganin kaina ne a sama wallahi, ku taimaka in sauko dan girman Allah. Da matsala minta na sai barkewa take wallahi." Baffa ya ce, "Harun, ɗauko lada ka ajiye sai ta sauko, yanzu haka wata gulman." Baffa ya ce, "Harun, ɗauko lada ka ajiye ta sauko, yanzu haka wata gulman ta hauyi a nan ta makale a sama." Kicin kicin ta da fuska ta ce, "Gulma fa babban, ina zancen gulma a irin wannan yanayi na tashin hankali? Ai wannan gulma ta girme ni wallahi." Kutumar kai babba, baka ji an ce da sun sace mace wasa suke mata da minta ba? Ina zan tsaya a tafi da ni in ji a ta bauta da ni a dajin Allah?
Ni fa wani dalilin yasa bana zuwa boko, dan an ce har makaranta suke zuwa su saci yara. Ajiye mata ladan Harun ya ce, "Sako." Sakuwa ta fara, jikinta na rawa, sai suka ji ki alamun yagewar abu. Wani ihu ta ce, "Shikenan, na shiga uku, minta ya yage." Tana sakowa ta ce, "Babba, mu je ɗaki ka duba mun minta nan. In ya yage ai na bani. Shikenan, yan rakiya zan zama." Ya ce, "Ke zanin ki ne fa ya yage." Duba ta ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tana hamdala. Umma ta goge hawayen cikin kunya da son basar da nuna ƙaunar yarta da ta ɗanyi a fili ta ce, "Wato da yake kin saba da gulman hawa saman bai miki wuya ba ko?" Ta ce, "Dole ne, dole ne fa yasa na hau saman, Umma. Ina zan bari a sace ni?" Mai gari ya ce, "Ruben, don Allah mu ɗauki mataki, wannan abin nasu ya fara yawa fa. Ina jin zan kira jika na Kamal, soja ne, na san zai ɗaukan mana mataki." Husna ta ce, "Shi ne kaɗai mafita. Ina zan iya aini daga yau a fargaba zan ci gaba da rayuwata." Ruben ya ce, "Gaskiya ya kamata ka kira shi, domin ko mu mun tura hedikwata ba lallai a ɗauki mataki ba. Ka san manyan mu, mu kuma mu kai su mukamai ba." Mai gari ya ce, "Haka ne, Allah shi zai mana maganin su." Husna ta ce, "Ne duk ba wannan ba. A koya min dabarun kare kai don girman Allah." Kallon da Inspector Ruben ya ce, "Sai kin faɗa da turanci tukunna." Kicin kicin ta da fuska ta ce, "A'a, a bar shi mana kawai, Allah ke duba bawansa, kuma ni na san komai, na saki komai na kama Allah, ba za su yi nasara ba." Yace, "Kin san da hakan me ya hau da ke saman zinki?" Ta ce, Na dai faɗa maka matsoraci ke ake wa barka. Jarumi kam sai dai jaje." Shi dai dariya ya sallami mai gari suka bar gidan. Bayan sun tafi, su baba suka fara tattaunawa akan matsalar. Harun ya ce, "Dole fa mu sanar da Kamal wannan matsalar tun kan lokaci ya ƙure mana." Harun ya ƙare magana da dialing ɗin number Kamal ɗin, amma bai ɗaga ba. Husna ta ce, "Ni babban tashin hankali na ma shine a wannan yanayin ta zan wata ya in zaga gari? Gaskiya a kira ya Kamal ya samo min masu bani tsaro." Mai gari ya kalle ta ya ce, "To ke ta kika hau sama ne wai?" Ta ce, "Na fi tunanin wancan drum ɗin na hau. Babban hankali na ya tashi fa sosai, don na tabbata in aka sace ni zan wahala a gunsu. Ni tsoro na ma kar su kai ni dajin Allah, dare yayi in rasa haske. Gani baƙaƙir, dan ma Allah ya min arzikin fararen haƙora. Ko a nan in duhu yayi duhu da shi nike haska gabana in ga hanya." Babba ya ce, "Da haƙoran kike haska?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Allah ya kare mu." Ta ce, "Amin. Kowa ya zauna mu fara karatu Alƙur'ani." Mai bata ƙarasa ba ta ga baba na Rahane magana ƙasa ƙasa. Cikin ɗaga murya ta ce, "Wai har yanzu lawalayin ne Rahane? Gaskiya cikin nan na wahalar da ita." Bata ƙarasa ba jama'a suka haɗa baki wajen cewa, "Ciki?" Taɓa baki ta ce, "Ciki fa, ciki ne da ita wallahi, sai dai fatan Allah ya raba lafiya. Wallahi ai Rahane ta kumsa. Yanzu take cin ribar tsayuwar a gindin bishiya. Allah dai ya raba, ya raba ya sa mace za ta haihu, don in ta haihu namiji ta shiga uku wallahi. Dan in namiji ya zo a shege abin baya yin kyau." Harun ne ya miƙa Baffa waya ya ce, "Gashi ya kira." Baffa ya gyara murya yana amsa gaisuwar da Kamal ke yi mai. Bayan sun gaisa, Baffa ya sanar masa da dalilin da halin da suke ciki. Ko me ya ce oho, sai Baffa ya ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Wannan kenan. Bangaren 'yan ta'addan kuwa, bayan sun gama barna da dukiyoyin mutane, sai ga motar su Ruben da gudu suka bar garin, sai dai mutum ɗaya da ya ki guduwa da ya tsaya har Ruben suka yi nasarar kama shi aka tafi da shi. Wannan kenan. Zaune suke a dajin Allah sun hura wuta. Ga yara mata da suka sato a wani gari, ga kuma matasa masu ƙarancin shekaru sun zagaye building ɗin da bindigogi. Kallo ɗaya na yau building ɗin mamaki lulluɓe ni, domin za ka ɗauka ko cikin gari ne. Babba ne sosai gidan, ga su da komai na biyan buƙata da more rayuwa. Wahab ne ya kalli su Manga ya ce, "Lokacin fitowar bas ya yi, mu je ciki." Mutane biyar ne suka bi bayan Wahab ɗin, wanda su ne suka je operation ɗin. Manga ya ce, "Barin ta da jan ɗin." Ƙarewa falon kallo ne, falo ne na gani na faɗa mai ɗauke da royal chairs set uku, ga babbar talabishin babba kamar wani sinima. Babu abin da babu kamar wani falon shugaban ƙasa. Abin da zai baka mamaki, ga 'yan mata masu kai komo suna musu girki da wasu abubuwa. Sun fi minti 40 bai fito ba, da yake sun saba sai hakan bai dame su ba. Takun tafiyarsa da suka ji ne alamun zakowa ya sa dukkanin su kallon stair ɗin tare da miƙewa. Kallon shi ne saurayi ne kyakkyawan ƙarshe ajin farko, wanda a shekaru ba zai wuce shekara 35 ba. Handsome ne nan ba ɗaya, fari da dogo, yana da ɗan jiki amma ba sosai ba. Ga su mun ta sha gyara. Sanye yake cikin jallabiya faraƙal ta masa mugun kyawu, sai uban ƙamshi yake zuba. Ni ko nace ga mijin Lobel da Husna ke so. Yana sakowa ya zauna a kujera da ke nesa da sauran, wanda tsarinsa ya fi na kowa kyawu. Ya zauna cike da izza tare da ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya ya lumshe ido.
Cikin girmamawa Manga ya ce, "Mun shiga ƙauyen Gulu as plan, komai ya tafi daidai domin mun yi nasarar razana su, kuma yanzu na san sun ɗauka mu ma 'yan ta'adda ne kamar kowa masu addaba ƙasa. Ba san mu da Kamal ne ya kai mu ƙauyen ba. Toro ya ba wa 'yan sanda damar kama shi kamar inda muka tsara. Na san zuwa gobe ko jibi zai sawo mana sirrin da muke buƙata." Sai a lokacin boss ya buɗe idanuwansa masu sanyi. Kallo ɗaya zaka masa ka gano yana da innocent face, ba za ka taɓa tunanin shine shugaban wannan ƙungiya mai hatsarin gaske ba. Kallon Abdul ya ce, "Kunna mana projector, ina son jin bayanin da aka sako a kansa." Abdulwahab ya jinjina kai, ya ɗauko laptop tare da kunna TV. Ya connection, ya fara latsa laptop, sai ga hoton wani kyakkyawan gentleman ya bayyana saye da uniform ɗin sojoji. Mutumin ƙarshe ne a kyau, sai dai kuma bai kai boss ba, kasancewar shi boss ɗin fari ne tas kamar foreigner. Shi kuma wannan sojan chocolate ne, chocolate skin gare shi. Sai dai kuma hutu da naira sun ɓoye shekarunsa, don akalla zai kai 39 to 40 years, but the guy is extremely handsome. Boss ya kura mai ido cike da tsana. Duk duniya babu wanda ya tsana kamar Kamal. Ko gwamnati da suke adawa da su bai tsane ta kamar Kamal ɗin ba. Kasancewar shine mutum na farko da ke da burin kawo ƙarshen ƙungiyar RAS, har ya nasarar kashe mai mutum kusan 40 tare da freeing yaran makaranta da suka sato kusan 200 don sun yi gwamnatin barazana. Shi ya ruguza mishi plan ɗin shi a lokaci guda, kuma zai yi maganin shi ne. Abdulwahab ya ce, "Har yanzu ƙannen nasa ba sa katse shi da cewa, "Ai an wuce wannan babin. Ina saboda haka ne ma muka kai farmaki ƙauyen su. Me na mai da zance baya kuma?" Abdulwahab ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, ina ganin wannan bayanin mu jira sai gobe ko jibi insha." Girgiza kai ya ce, "Time is what I don't have. In ba mu yi saurin sayar da shi ba, ba za mu yi succeeding a mission ɗin mu na gaba ba. So I think dole in yi aiki da kaina." Manga ya ce, "How?" Ya ce, "I think gobe za ku kai ni ƙauyen, sannan ku yi shooting ɗina a hannu. Zan shiga garin neman taimako as matafiyin da 'yan ta'adda, ko in ce armed robbers, suka tsare ni a hanya suka ƙwace komai namu, ko kuma in je as wanda ya rasa tunaninsa. Ka san su da tausayi, na san zan samu wurin zama a gidan mai gari. From there I will know what to do." Manga ya ce, "To ai ba haka ba, sai ka je da kanka ba, ko mu za mu iya ai." Mikewa ya ce, "I feel I should do this myself." Abdulwahab ya ce, "But boss, bai kamata a ce ka." Ya ce, "I'm going there as Umar, not as boss. Ba dai kakan nasa ba ne mai gari ba?" Manga ya jinjina kai ya ce, "Eh, shine, kuma almost all of his family member a nan suke rayuwa. Ina gan daidan shi ne, ina gan dai dad ɗin shi ne da mom ɗin shi ne a Kano." Bai kuma cewa komai ba, ya haura. Ya ce, "Ya kamata kowa ya je kwanta haka, insha Allah muna cikin kariyar Ubangiji, babu abin da zai faru da yardar Rabbi. Mu kwana da zuciya da kuma Inspector Ruben ya tabbatar mana da za a ƙara mana tsaro." Suka amsa da to, kowa ya kama hanyar gidan shi. Bayan duk sun tafi, ya kalli baba. "Duk ku je gida, akwai Allah." Kowa ya ce, "To, sai da safe babba." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Baba ya ce, "Aisha, ku tashi mu je ciki." Spouse ya duk suka miƙe. Babba ya ce, "Ke fa Husna, ina zaki kwana?" Ta ce, "Babba, ni na marasa zuciyata har yanzu tsinkewa yake. Tun da nake nazarin wurin kwana a zuciyata. Ni tashi hankalin na gidan babu wani tsayayyen namiji. In na ce zan kwana, waye zai kare ni? Can ko baban nisan bacci ne da shi. In zo in kwanta a can a zo a sace ni bai sani ba. Shi kuma wannan ya Haru din, shi ma a rayuwar shi ba abin da ya sani sai bin mata, shi ma kwanciya da shi hatsari ne wallahi." Kalo ɗaya mata, kalan da ya mata ne yasa ta tai shiru. Can kuma ta ce, "Kawai a kai ni gidan Inspector Ruben ɗin, gaskiya zan ni nan zan tafi." Harun ya ce, "Dan gulma fa so kike ki je ki naɗo labarin shi, ko daman shi kaɗai ne baki da gulma a kansa." Babba ya tsaki ya shige ɗakin shi ya kwanta. Iya ma ta shige tare da ƙannan Harun. Harun ya ɗaga gira ya ce, "Mu je in zaki gidan baba, zan je in kwanta." Tsuntsun ta hau ta ɗau slippers ɗinta ta sa a hammata. Ya ce, "To ki sa takalmin mana." Ta ce, "No, za a iya samun matsala wallahi. Ya zo da ɓacin rana da slippers ba zan iya gudu ba." Gaba tana bin shi a baya. Suna hanya ta ce, "Yaya, tsaya, kamar fa da mutane a dajin nan, mu je mu ji ko suwaye." Ya ce, "A gulmarki ita za ta kashe ki, ki je ki ji ko suwaye su tafke ki." Rugawa ta a guje, ya kyalkyale da dariya. Ko da ta kai gida, shigewa ta yi ɗakin shi ta daɗe kafin ta fito ta yi alwala ta shige ta da sallah, sallar magriba da isha. Bayan ta idar ta fara addu'o'i kan Allah Ya sa kar a sace ta. Duk inda Harun ya so ta bar ɗakin, ƙin yarda ta ta kwanta a katifa, bacci ya gaba da ita. Ganin bacci ya ɗauke ta, ya ƙura mata ido na ƙare mata kallo. Wasu na baƙa ce sosai, tana da hanci da daradaran idanu, ga ɗan bakinta. Kallon suman kanta ya alimshe alimshe ya limshe idanunsa domin sumanta mai kyau ce, ga santsi wanda ba a taɓa sa mai relaxer ba, amma da laushinsa. Wasu na da ɗan jiki amma ba can ɗin nan ba, sai dai kuma daga sama ba ta da ƙiba, a cikinta da ke shafe ga ƙaramin ƙugu sai hips. Kasancewa kullum a cikin hijabi take, da ƙyar ka gano wannan daren nata. Kallon bakin ta sai ya murmushi ya ce, "Magana su ikon Allah, look at how she is sleeping peacefully, amma in ta buɗe ido, fire." Ƙarasawa ya cire mata hijabin da ta naɗa kanta da shi. Don one thing with her, ko bacci za ta yi da ƙyar za ta cire hijab, a cewa ta bata son a gan mata nonuwa saboda tana da su, masha Allah, sai dai kuma bacci na ɗaukar ta, shikenan hijabin zai ɗage ba tare da mata sani ba. Bakin ta ya kalla sai kawai manna nashi akai ta motsa, amma da yake nauyin bacci ne ita bata tashi ba, sai ma gyara kwanciya da ta. Murmushi ya ce, "I love you, Husna, I love everything about you." To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.